Kai a'a, burge ni yayi. Kai haushi dai yake bani. Kai a'a. To me? Ta tambayi kanta. Babu mai bata amsa, haka har bacci ya ɗauke ta mai cike da mafarkai kala-kala. Hayaniyar Najib ce ta tayar da ita daga nauyin baccin da ya sure ta tun lokacin da ta idar da sallar la'asar. Ga yanzu har an idar da magariba. Najib ya shigo yana faɗar, "Ki zo in ji mom." Ta miƙe, "Ina zuwa." Toilet ta nufa ta ɗauro alwala ta yi sallar magariba da isha'i sannan ta fito. Zuciyarta ta soma tsinkewa a lokacin da ta fara hango saurayin ɗazu saman dining table yana cin abinci. Ƙirjinta ya yi matuƙar bugawa. Shin wane ne wannan kuma? Kujerar da mom ke zaune ta roba ta zauna. "Yayanki ne," ta bata amsa. Tana faɗan, "Mom, wannan kuma waye?" "Yayanki ne," ta bata amsa. "Yaya kuma mom? Ai ni kaɗai ce babba a gidan nan ko?" "Eh, ɗan wan abbanki ne da ke London. Rasuwa yayi, shi yasa abbanki ya dawo da riƙonsa hannunsa." "Rasuwa kuma mom? To ya aka yi ban san sa ba?" Wata tsawa ta daka mata, "Kin san bana son tambaya ko? Tashi ki ban guri." A tsorata ta miƙe ta nufi hanyar fita. "Ina za ki? Dawo ki je ki ci abincinki, kuma kada in soma jin kin yi wa mahaifinki irin wannan magana ko gaban waye." Ta ɗaga kai ta nufi teburin cin abincin inda saurayin ke zaune. Ta ja ɗaya daga kujerun da ke zagaye da tebul ɗin ta zauna. Amma ta gaza kai komi bakinta, kallon guy ɗin take, zuciyarta na raya mata al'amura da dama, ko ƙiftawa ba ta yi. Za ta so su yi zama a haka, ita ya fiye mata ma cin abinci. Bata ankara ba ya ɗago da idanuwan sa sai cikin nata. Wata irin kasala ta sako mata, so take ta janye idanuwanta amma abin ya gagara. Wani murmushi ya sakar mata, bata san yanda aka yi ba ita ma ta samu kanta da mayar masa. Ya ce, "Kallo na da kike cike da mamaki kamar wacce ta faɗo daga sama ba zai rasa nasaba da ganin bazata da kika man ba ko?" Turut ta yi idanunta cike da kunya ta faɗar, "Na ji daɗi sosai da kai nasara hasashen gane abin da zuciyata ke saƙawa." Ya ce, To da farko dai ina mai neman afuwa domin abin da zan faɗa ba zai wuce biyu ba ko uku. Sannan ina roƙon da kada ki nemi ƙarin bayani a gare ni. Ni dai ɗan uwanki ne kuma yayanki ne, sannan ina so ki daure ki ɗauke ni a matsayin aboki. Ta kaɗa kafaɗa, ta kaɗa kafiya. "Lafiya lau, na yi farin ciki sosai don ni ma na sami yaya." Ta miƙe, "Bari na je, na manta na cewa Hajiya zan je domin mom." Ta shiga tana faɗan, "Mom, bari na je gidan Hajiya na dawo." Ta girgiza kai, "Ban yadda ba ki ce za ki yi driving da daren nan, sai dai ki je ki roƙi yayanki, idan ya ji zai iya sai ya kai ki, in ma ba zai iya ba sai ki bari sai gobe. Haushi ya kama ta, ta nufi falon da yake zaune ta dube shi, "Don Allah ya zaka kai ni gidan Hajiya yanzu?" Yanda take magana a maraice tamkar za ta sa kuka ya sa shi zuba mata na mujiya, sannan ya ce, "Je ki shiryo ki zo mu je mana." Tsalle ta raka ta rungume kafaɗunsa tana faɗar, "Thank you my yaya." Da gudu ta nufi shashinta, cike da mamaki yake kallonta, iko sai mai tsaga ido. Sallamar Daddy ce ta dawo da shi duniya daga duniyar kallonta. Ya tsuguna yana masa sannu da zuwa. Jin muryar Daddy ya saka ta tsalle fita, ta fito a guje tana, "Kai Daddy na dad." Ta faɗa jikinsa tana faman ƙyalƙyala dariya. Ya ce, "Baba ta sauka yaushe?" Ta ce, "Tun ɗazu na dawo Daddy, amma ban ganka ba." Ya ce, "To ai yanzu gani na dawo ko, bari na je na watsa ruwa, maza fito min da tsaraba." Ɗaki ta koma cike da ɗoki ta fito da akwatunan yayin da take rarraba tsarabar, sai dai tsarabar Najib ta fita kowa yawa. Duk da bata san da zuwan yayanta ba, amma ta fitar mai da tsaraba mai yawa. Sai da ta gama Najib ya dube ta, "Yo ban ga tsarabar uncle ɗina ba, kuma kin ba kowa nashi." Ta dube shi, "Wani uncle kuma Najib?" Ya ce, "Na gidan nan, Abuja ya tafi ran nan ai da kin gan shi. Anti kullum sai na masa magana ki shi da yaya.
Ta juya ta tambayi Daddy, "Waye Dad?" Daddy ya ce mata, "Ɗan Hajiya Salaha ne, babbar yayarmu wacce ta rasu." Ta girgiza kai. Shi ma yaya haka aka ce? Allah ya ji kansu. Suka amsa da amin gaba ɗaya. Sannan ta fitar ma uncle nashi Najib ya amsa, suka ci gaba da hira. Washe gari misalin ƙarfe 9 na safe Kisna ta farka daga bacci, toilet ta nufa ta watsa ruwa, ta zauna gaban mirror ta tsara kwalliya ta cikin wata doguwar riga har ƙasa, ba ta da hannu, sai ta samu.
San wane irin ƙulli a cukurkuɗe wadda yake sarƙe da rayuwata a hannunka. Don Allah, don Allah, don Allah, mahaliccin kowa da komai, don darajar jagoran bayyanar da gaskiya a doron duniya, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka bayyanar da kanka a gare ni, ya wadda zuciyata ke marari zumuɗin son gani. Wani irin numfashi ta ji ya ja mai alamar ta gama caza masa ƙwaƙwalwa, ta sa shi a cikin mawuyacin sarƙaƙƙen ƙulli. Numfasawa yayi nan take ta ji muryarsa na ta sauya zuwa wata murya da ta sani a rayuwarta. Can kuma sai ta ji muryar ta kuma rikida zuwa irin muryar da ta san shi da ita. Mantawa ta yi da tunane-tunanen da take yi, ji ta yi yayi shiru. Sake kashe mishi muryar ta tayi zuwa irin yanayin furucin da kan rikita zuciyar kowane irin ɗa namiji, cewa da shi tayi, "My one, na ji kayi shiru, kana ko na yi laifi ne? In na yi laifi, don Allah a ba don ni ba, ka yi haƙuri ka yafe mu." Tana idar da magana sai ta ji yayi numfasa, sannan ya ce, "Baby na, zan bayyana a gare ki, kuma kalamanki sun gama bayyana min cewa lokaci yayi da zan fito fili a zahiri na bayyanar da kaina a gare ki, koda kuwa hakan zai haifar da kowace irin masifa ce, koda ni ko da ke za mu shiga bala'in da ba za mu iya fitar da kanmu ba. Ki sani na yi miki alƙawarin zan bayyana a fili a zahiri, ki gani, ki fuskance ni da jikinki da kalamanki a zahiri a fili a gabana. Sannan zan sanar da ke komai da komai na gaskiyar ƙullin da ke tsakanina da ke. Zan fito miki da dukkanin zargin da ke tsakanina da ke wadda ya zamo tarnaƙi da ruɗani a rayuwata da rayuwarki. Sai dai akwai sharaɗun da zan gindaya miki in zaki amince. Na yi miki alƙawarin in dai kika amince da sharaɗin da zan sanar da ke yanzu, ni kuma na yi miki alƙawarin a yanzun nan zan sanar da ke rana da wuri da kuma lokacin da za mu haɗu ni da ke face to face mu ga juna." Shiru ya ɗan yi na kamar minti 1. Jin yayi shiru sai Lubna ta ƙago ta ce, "Baby na, ka faɗi sharaɗinka. Na yi maka alƙawarin muddin sharaɗin da zaka gindaya min ba su ko wuce wa tsarin addini na na Musulunci ba ko al'adata ta Hausa ba, zan aiwatar da koma menene domin na ga na ganka a zahirinka, na ji kuma ji ɓoyayyen sirrinka." Numfasawa ya sake yi sannan ya ce, Na ɗaya, zaki yi min alƙawarin zaki so ni a kowane irin hali kika gani, wato in ni lukuti ne ko siriri ko dogo ko gajere ko mai tumbi ko mummuna ko baƙi ne ko fari ne, ni ko ina da kowace irin nakasa ce, ko ina da asali ko bani da shi, ko ɗan dangi ne ko ni ba ɗan dangi ba ne, ko a wani irin hali kika gani, ko kin sani ko baki sani ba, ki amince zaki so ni, zaki yarda da ni, zaki karɓi soyayya ta, zaki kuma ki aure ni. Daga ƙarshe, in kin amince, to a yanzu zan sanar da ke komai da na tsara na da wuri da kuma lokaci da za mu haɗu. Shiru tayi yana sauraron ta. Sun kai minti 2 ba wanda ya ce uffam. "Ina sauraron ki," ya ce muryarsa a sanye. Lubna ta numfasa, jikinta yayi iya yayi sanyi, iya sanyi kamar ba laka a jikinta. Sannan cikin sanyin murya ta ce, "Na amince, I accept all your rules and regulations." Tana jin ɓoyayyen mutumin nata yayi dariya yar kaɗan, sannan cikin zumuɗi da alamar jin daɗi ya ce, "Za mu haɗu a ranar Lahadi mai zuwa da ƙarfe 4 na yamma a gidan zoo, gidan ajiye namun daji da adana su."
Idan kin shiga gidan zoo ɗin a ranar, ki tambayi R&M Restaurant. Wani wajen sayar da abinci ne da kayan lashe-lashe da tanɗe-tanɗe ne a cikin gidan zoo ɗin. Yawancin mutane masu zuwa yawon buɗe ido a nan suke cin abinci. Suna da tsari, shi yasa suke da rumfa da lambobin kowa ya sayi abinci zai ci, to za a bashi namba a wurin. Akwai zan sa a yi miki girki sosai, saboda haka a ranar zan tanadar mana rumfa lamba 10. A nan zaki same ni ina jiran ki ni kaɗai, kuma za a tanadar miki da sauka ta musamman wacce za ta ƙayatar da ke. Sannan akwai sharaɗi da na ƙarshe mai matuƙar muhimmanci da nake so ki lura da shi. Wato dai ina so ki bani hankalinki, ki nutsu ki ji abin da zan sanar da ke yanzu, domin shine sharaɗin da zai tsallakar da matsalolin da za su iya bijirowa a yunƙurin na haɗuwar mu da juna. Ina so ki sani, muddin kika kuskura kika yi watsi da abin da na sanar da ke yanzu, kika ƙi yarda da shi, to wallahi na rantse da sarkin da ya bani ikon numfasawa ba za mu haɗu ba, kuma ni da ke za mu dawwama ne cikin ruɗani, domin ba za ki taɓa yin aure ba, babu wanda zai so ki, kuma ba za ki so kowa ba, kuma kowa naki zai dawwama a cikin tunane-tunane na ruɗani da zulumi, ƙuncin zuciya har ƙarshen rayuwarsa. Wannan sharaɗin da zan sanar da ke yanzu shine ɗan bata shine sharaɗin na farko, shine neman bakin zaren, shine abin da za mu nemi bakin zaren matsalar mu da ta yi wa rayuwar mu ƙawanya. Lubna, kar ki sake wani mahaluki ya san abin nan da muka tattauna ni da ke. Kar ki bari wani koma waye ya ji komai na sirrin haɗuwar mu, domin idan wani mutum ɗaya ya samu labarin haɗuwar mu ko ya gan mu a lokacin da muka haɗu, to ba makawa daga lokacin ɓoyayyen ƙullin da zai tarwatsa rayuwar kowa a danginki da nawa zai bayyana a nan take. Ina fata zaki tanƙwara zuciyarki ki sirranta lamarin nan saboda maslahar rayuwarki da ta mahaifinki da ƴan uwanki. Gaba ɗayansu suka yi tsit kamar an aiko musu da mutuwa. Zuwa can Lubna ta numfasa cikin ƙarfin hali ta ce, ba wadda zai ji ba kuma wadda zai sani. Zan zo ni kaɗai ba tare da kowa ya sani ba. Kai dai kawai ka cika alƙawarin, ya zama ƙarfe 4 daidai kana zaune a rumfar mai lamba 10 kana jirana. I promise zaki same ni ina jiran ki, baby. Sallama suka yi cikin fara'a da sakin fuska da musayar daɗaɗɗen kalamai. Bayan sun rabu ne Lubna ta fito daga banɗakin da ke falon su saɗaf saɗaf cikin sanda ta buɗe ɗaki ta ga Basma ta yi ɗaiɗai tana ta sharar baccin ta. Lubna a hankali ta koma kan katifarta ta kwanta, ta yi ta yi ta yi barci amma baccin ya ƙi zuwa. A haka Lubna ta zauna tana ta tunane-tunane iri-iri, ta ƙulla wancan ta kwanta wancan, ruɗani da wani matsanancin tsoro da tashin hankali ya bijiro mata. Nan take ta tuna da sallolin nafilar da Malama Maryam ta koya mata. A tsanake ta tashi ta buɗe ƙofa ta sake shiga banɗakin ta yi alwala, ta dawo ta nutsu, ta cire kayan baccinta, ta sa doguwar riga da ɗankwali da hijabi, ta ɗauko darduma ta tada sallah. Ta yi raka'a 10 10, sallama biyar, ta idar ta ɗauki carbi ta hau ja ta yi azkar da yawa. Sannan ta buɗe ƙasan durowar ta inda suke ajiye Alƙur'ani, ta ɗauko ta karanta surori biyar, sannan ta mayar ta shiga ta mayar da shi ta ajiye. Ta mayar da dardumar ita ma ta ajiye, ta je ta cire hijabin ta, ta dawo ta ɗauko doguwar rigarta ta sanya ta barci. Sannan ta karanta addu'o'in da Malama Maryam ta bata dukkaninsu, sannan ta tofe jikinta ta bi lafiyar katifa. Bata nufi minti 10 da kwanciya ba sai barci ya sace ta. Yau ce ranar Lahadin da Lubna suka yi alƙawarin za su haɗu da ɓoyayyen saurayinta. Nan take wasu tunane-tunane suka bijiro wa zuciyarta cewa wai shin ma anya shi wannan mutumin da yake bibiyar ta a ɓoye ɓoye cikin mummunan sirri da yake cutar da rayuwarta, anya ma wai mutum ne shi ko aljan? Kar dai ta kai kanta ga halaka. Kuma in mutum ne, mai yasa yake ɓoye kansa, baya son kowa ya sani a danginta da ƴan uwanta da mahaifanta? Kuma wani irin abu ne ke a ɓoye wadda in ta faɗa zai jefa ta da danginta a masifa da bala'in da tashin hankali, ko kuma ta faɗa Ko kuma ta faɗa a gida ne komai ta fanjama fanjam, ko kuma ita ta sadaukar da rayuwarta ta zamo fansa ga 'yan uwanta da mahaifanta. Hawaye ne suka hau bulbula daga idonta. Nan take zuciyarta ta hau bugawa, ƙwaƙwalwarta da tunaninta suka tsaya cak cak, suka daina ganar da ita komai. Yanke shawara ta kar ta.